أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Lasariya ta Juma'a, daidai da 23 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama na shekara 1444, wanda yake daidai da 14 ga watan April shekara ta 2023, a wannan masallaci da ke Kabama. Wannan shine karatu na 272 a cikin jerin giyar karatuka na tafsirin Alƙur'ani da muke gabatarwa, wanda muka yi wa take da Alƙur'ani mu'jizar mu'jizoji, a inda muke cikin Suratul Baqara ƙarƙashin aya ta 187, a inda Allah maɗaukin sarki a ƙarƙashin wannan ayar ya yi mana bayanai waɗanda suke hukunce-hukunce ne na azumi, a inda Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana daga lokacin da ake ɗaukan azumi zuwa lokacin da ake ajiye shi, ma'ana lokacin sahur zuwa lokacin buɗe baki. Kuma bayan nan ya sanar da mu cewa tun daga lokacin da mutum ya buɗe baki har zuwa lokacin sahur, abubuwa kaza da kaza da kaza sun halatta ga ɗan adam ya aikata. Sa'annan kuma Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana hukunci na abin da ya shafi alfijir, a inda muka ji cewa sahur abu ne wanda musulunci ya zabaras kuma ya kwaɗaitar da shi a bisa doron harshen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma a bisa nassi na ayan nan ta Alƙur'ani wanda muke kan fassarawa yanzu, wanda bayani ya yi bayani a inda muka karanto daga cikin Umdatu Tafsir an Hafiz Ibn Kathir, inda har muka ji hukunci na sadar da azumi, ma'ana ba tare da mutum ya sha ruwa ba, mutum ya zarceceniya a cikin azuminsa. Wanda a yau ɗin nan za mu tashi akan wani hukunci ne na abin da ya shafi i'tikafi, wanda za mu karanta daga cikin Umdatu Tafsir kamar yadda muka saba. Sa'annan kuma sai mu gayyato Aljami'u li Ahkamil Qur'an, Imam Al-Qurtubi, domin jin masail da ke ƙarƙashin wannan ayar. Na'am, Allah maɗaukin sarki: uhilla lakum laylatas siyami rafathu ila nisaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد، تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون.
Allah maɗaukin sarki ya ce Uhilla lakum laylata siyami rafathu ila nisaikum, cewa an halatta muku a daren azumi ku kusanci matayenku ta hanyar jima'i. Hunna libasun lakum, su tufafi ne gare ku, wa antum libasun lahunna, sa'annan kuma tufafi ne gare su. Alim Allahu annakum kuntum takhtaruna anfusakum, Allah madaukin sarki ya san cewa kun kasance kuna ha'intar kawunan ku, fataba alaikum, dan haka ya anshi tuban ku ya fi muku, wa afa ankum, sa'annan ya muku afuwa. Fal'ana bashiruhunna, a yanzu ko hukuncin shine za ku iya zanki wa matayenku, wabtagu ma kataba Allahu lakum, ku nemi abinda Allah madaukin sarki ya rubuta muku na neman 'ya'ya. Wa kulu washrabu, ku ci ku sha, hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, har sai bakin zare ya bayyana muku daga farin zare na daga al-fajr. Thumma atimmu siyama ila al-layl, sa'annan ku cika azumin ku zuwa dare. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, kada ku yadda ku yi jima'i da matayenku alhali kuna lazimtar masallatai ta hanyar i'tikafi. Tilka hududullah, wannan su ne dokoki da iyakoki na Allah madaukin sarki, fala taqrabuha, kada ku yadda ku kusance su. Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nas, a haka ne Allah madaukin sarki ke bayyana ayoyin shi ga mutane, la'allahum yattaqun, tsammanin sa zama cikin masu takawa. To anan kamar yadda na faɗi cewa mun fassara gabbai na wannan ayar, wanda inda za mu tashi shine faɗin Allah maɗaukin sarki, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid, cewa kada ku yadda, kada ku shafi matayenku, kada ku sadu da su, kada ku zanke musu alhali kuna i'tikafi a cikin masallatai. Malin cewa qawluhu ta'ala, faɗin Allah da yake cewa wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Qala Ibn Abbas, malin yake cewa sahabi Abdullahi dan Abbas yake cewa hadha fi ar-rajuli ya'takifu fil masjidi fi Ramadan aw fi ghairi Ramadan. Cewa wannan hukuncin ya tattara mutumin da yake i'tikafi a masallaci ne. Muna fahimta, hukuncin ya shafi a cikin watan Ramadana ne ko wajen Ramadan. Wanda za mu zo mu tattauna matsalar shin a ina ne ya halatta ya itikafi. Akwai malaman da suke ganin cewa a kowane masallaci wanda ake juma'a za a yi itikafi a ciki. Akwai waɗanda suke cewa a'a, itikafi fa kaɗai ana yin shi ne a ɗayan masallacin guda uku. Masallacin harami shine masallacin Makka, ko masallacin Madina, ko kuma masallacin Baitul Maqdis. Muna fahimta jama'a, za mu zo mu tattauna mas'alar nan insha Allah ta'ala. To sahabi Abdullahi dan Abbas yake cewa wannan ayar ta shafi mutumin da yake i'tikafi ne a cikin watan Ramadan ko kuma a wajen Ramadan. Fa harrama Allah alaihi an yankiha an-nisaa laylan aw naharan hatta yaqdi i'tikafahu. To sai Allah madaukin sarki ya haramta mishi ya zanki wa iyalin shi. Muna fahimta jama'a, har sai ya idar da itikafi da daddare ne ko da yini an haramta mishi. Sabanin mutumin da shi kaɗai yana azumi ne. Idan mutum na azumi, haramcin ya shafi daga hudowar alfijir zuwa faɗuwar rana. Amma rana na faɗi zuwa kafin fitowar alfijir, wannan halas ne a gare shi aikata. To amma ga mai i'tikafi sai Allah madaukin sarki ya bayyana mana cewa hukuncin a cikin i'tikafi da daddare ne ko da rana ne, wannan haramun ne a gare shi. Wa hadha huwa al-amru al-muttafaq alayhi 'inda al-ulama, cewa wannan al'amari ne wanda malamai suka haɗa a kai. Annal mu'takifa yahrumu alayhi an-nisa ma dama mu'takifan fi masjidihi, cewa mutumin da yake i'tikafi an haramta mishi mataye matsawar bai gushi ba yana i'tikafi a masallacinsa. Walau dhaba ila manzilihi li hajatin la budda minha Wannan haramcin yawon zuba ko da a ce mutum ya bar masallacin ya je mazaunin shi, ya je gidan shi, lihajati, saboda wata buƙata. Mutumin da yake itikafi, jama'a, ya halatta ya bar cikin masallacin, muna fahimta jama'a, ya je gidan shi idan akwai buƙatuwar haka, idan buƙatar haka ta kama. To shine malam cewa walau dhahaba ila manzilihi li hajatin la budda lahu minha. Idan har ya bar wannan masallacin ya koma gidan shi saboda wata buƙata wadda babu makawa, dole ta sa sai ya fita, ba zai iya zama a cikin masallacin ya biya wannan buƙatar ba, dole sai ya fita. To ko da ko ya koma gidan shi, fala yahillu lahu an yatalabbata fihi illa bi miqdari ma yafrugu min hajatihi tilka. Cewa bi halatta ya zauna a gidan shi ba, muna fahimta jama'a, har sai daidai gwargwadon buƙatar da ta kai shi, yana gamawa sai ya juya tafi masallaci. Min qada'il ghaib, misali a ce idan gidan mutum na kusa da masallaci ne, ya kasance a masallacin babu wajen biyan buƙata, muna fahimta, na ɗan adantaka, to babu laifi ya leƙa gidan shi, yana idarwa sai dawo ina masallaci. Au aklin, ko kuma cin abinci. Walaysa lahu an yuqabbila imra'atahu. Mai i'tikafi, muna fahimta jama'a, bai halatta a gare shi ya sumbaci matarsa ba. Wala yadummaha ilayhi, sannan ba zai yi hugging din matan shi ya rungume ta ba. Wala yashtaghilu bi shay'in siwa i'tikafi, ba zai shagalci da komi ba face min i'tikafin shi. Sabanin abin da mutane suke yi a yau, suna kiran shi i'tikafi. Mutum zai je i'tikafi ne ko sai ya buɗe dandalin fira ba, jaridan yau daban, ta gobe daban. Yana itikafi ana kawo mishi newspapers yana karantawa itikafi, ko kuma yana riƙe da wayan shi, zai chatting WhatsApp, ya chatting a Twitter, ya je Instagram, ya je Facebook, duk mai itikafi. Abubuwan da ba shi buƙatar su gaba ɗaya, ba buƙata ba ne, ba haja ba ne wadda ba makawa sai ya yi. A kawai bai ɗauki itikafi a bakin gobe ba ne. Mai itikafi, ka sani ibada kake yi. Muna fahimta jama'a, ibada kake yi, bautan Allah ne, kuma wannan bautan Allah yana da sharuɗa. To shi yasa malam yake cewa ga abubuwa bai halatta ya shigaltu da komai ba face abin da ke itikafin shi. Wala ya'udul marid, ko wala ya'udul marid. Malam ya ce hatta mara lafiya ba zai je gaishe shi ba. In ka shiga itikafi aka ce wani bai da lafiya, muna fahimta jama'a, ba za ka tashi takanas ka ce to bari ka je ka duba shi babu. Walakin yas'alu anhu huwa marrun fi tariqihi. Sai dai misali idan kana wucewa, to ya halatta ka ce ma wani ya jikin wani, muna fahimta, kana tafiya kana ya jiki, to Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara sauƙi, ya halatta. Amma a ce ka je wajen shi takanas ka je ka duba shi kana itikafi, bai halatta ba. Mala yake cewa wal fuqaha wal musannifuna yutbi'una kitab as-siyam bi kitab al-i'tikaf. Yace idan kuka duba wani abu, malamai waɗanda suka sannafa littattafai a ɓangaren hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko kuma fiqh na hukunce hukunce, za ku ga da sun kawo kitabu siyam, a ƙarƙashi ko a bayan shi yana ƙarewa sun ce kitabul i'tikaf. In suka kawo matattaran da ke bayani akan abin da ya shafi azumi, to yana ƙarewa sai su kawo matattaran da ke bayani akan i'tikafi. Saboda ni malam yake cewa iqtida'an bil qur'ani azim, wanda sun yi haka ne saboda su kwaikwayi alqur'ani. Fa innahu nabbaha ala dhikri al-i'tikaf ba'da dhikri sawm. Domin Allah madaukakin sarki bayan da ya gama kawo maka bayani akan azumi, daga ƙarshe sai ya kawo mai bayani akan i'tikafi. Kuma i'tikafin nan ibada ne wanda ta fi falala, musamman a cikin azumi, musamman a goman ƙarshe. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin i'tikafin goman ƙarshe. Muna fahimta jama'a, Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wa fi dhikrihi ta'ala al-i'tikaf ba'da siyam irshad wa tanbihun ala al-i'tikaf fi siyam. Cewa da Allah madaukakin sarki ya ambata maka ibada ta i'tikafi bayan yi maka bayani akan azumi, Ishara ne da faɗakarwa kan cewa i'tikafi a cikin azumi, aw fi akhir shahri siyam, ko kuma a ƙarshen watan azumi, kama thabatat sunna an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda sunna ta tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annahu kana ya'takifu al-ashara al-awakhira min shahri Ramadan, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana i'tikafi a goman ƙarshe na watan Ramadan. Wannan ibada ne zaka keɓe daga kai sai Allah madaukakin sarki, ka samu dama na tilawan Alqur'ani, ka samu dama na tuna Allah madaukakin sarki, ka samu dama na zikiri, duk abin da ya shafa al'amarin duniya kamar da shi a baya. Wallahi ibada tana da matuƙar muhimmanci jama'a. Musamman za mu zo mu ji falalan azumi jama'a, ko falalan itikafi a watan azumi, musamman goman ƙarshen nan, ko musamman ka samu kanka a masallacin harami ko masallacin Madina ko masallacin ne Qudus. Wannan masallatan jama'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara shi, za mu zo mu tattauna kamar yadda na faɗi sabanin malamai akan haka, wallahu ta'ala a'lam. Malaki cewa hatta tawaffahu Allah azza wa jalla, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana itikafi a goman ƙarshe na kowane watan Ramadan har sai da Allah madaukin sarki ya ɗauki rayuwar shi. Ashe kenan kamata ya kar ka shigan adashin gata, alal aƙalla sau ɗaya a shekara ka samu dama ka riƙa zuwa harami itikafi, muna fahimta, ko kuma ka je Madina ka yi itikafi a wajen. Alal aƙalli dai duk wata ko kuma duk watan Ramadana kwanaki 10 ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Wallahi wasu tari suke yi, da 'yan kasuwa ne suka gane haka, amma yanzu zaka ga 'yan boko ne, 'yan kaza ne, za ka ga ɗururu suke yi. Har idan kana gani a social media yadda ake nuno mutane suna tafiya umra, su je su lazumci masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ko su lazumci masallacin harami, to sai kai tunanin kai kadai ne aka bari baka je ba. In ka ga yadda ake nunowa ne ya tafi, kai 'yan siyasa har sun gane ma falalan zuwa umra. Muna fahimta jama'a, wani sai ka ga an zaɓe shi zaɓaɓɓen gwamna ne, ya tattara ya tafi umra, ko kuma ana gab da zaɓe an gama kamfen an sha wahala ya tafi umra. Wani duk yana da matuƙar kyau jama'a, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku riƙa bibiya tsakanin aikin hajji da umra, domin suna kankare talauci kamar yadda ziga-zigi ke kankare dattin ƙarfi. Haka manzon Allah ya faɗi. Jama'a, sirri ne mai girma lazimta zuwa umra da kuma musamman itikafi a masallacin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. To da haka kun ga manzon Allah ya itikafi har sai da Allah madaukakin sarki ya ƙarshe iyayen shi ne rayuwar shi, duk goma ƙarshe na Ramadan sai yayi. Thumma i'takafa azwajuhu min ba'dihi. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ga matan su ma suka lizimci zuwa itikafin nan. Malaki cewa akhrajahu min hadithi Aisha Ummul mu'minina, cewa Bukhari da Muslim suka fitar da shi daga hadithin Aisha uwar mu'mini, Allah ya kara mata yarda. Wa fi sahihaini, hadithin ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, anna Safiyata bint Huyay kanat tazuru an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa huwa mu'takifun fil masjid. Cewa Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi cewa Safiya bint Huyay, ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, kanat tazuru an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta kasance tana ziyarar manzon Allah. Muna fahimta, wa huwa mu'takifun fil masjid, yana itikafi a masallaci, takan ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatahaddathat indahu sa'a, sai ta je sai ta tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam wani dan lokaci. Thumma qamat litarja ila manziliha, bayan ta gama tattaunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ta tashi, muna fahimta, ta koma masaukinta. Wa kana dhalika laylan, cewa wata rana da daddare ta kai wa Annabi ziyara. Fa qama an-nabi sallallahu alaihi wasallam yamshi ma'aha hatta tablugha daraha. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi yana rakata, muna fahimta, har sai ya kai ta ƙofar gidanta da daddare ne. Kun ga ai buƙata ta ja manzon Allah ya ne ya fita, domin da daddare ne matar shi za ta koma mazaunin, za ta koma gidanta. Wa kana manziluha fi dari Usama bin Zaid fi janibil Madina.
Gidan Safiya bintu Huyay ya kasance a rukunin gidajen Usama dan Zaid ne, a gefen Madina yake. Ashe kaga in kana da mata ba lallai ka da zo ne ba, haka ne? Musamman in kana neman zaman lafiya. Akwai waɗanda in ka haɗa su, wallahi kullum sai ka zama alƙali, kullum sai ka zama alƙali, ka zama alƙali, abokananka su zama alƙali, iyayenka su zama alƙalai, kowa na ya zama alƙali. To don gudun haka wani lokaci maslaha kan iya bayar da raba su. Muna fahimta jama'a? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Falamma kana bi ba'd at-tariqi, a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake rakata, ya je wani ɓangaren hanya, laqiyahu rajulani min al-ansar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wasu mutane biyu cikin Ansarawa sai suka haɗu da shi. Falamma ra'ayan nabiyya sallallahu alaihi wasallam asra'a, sai suka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wata mace. Muna fahimta? Kawai sai suka fara gaggawa gaggawa haka. Wa fi riwayatin tawaraya, ay haya'an min annabi sallallahu alaihi wasallam li kauni ahlihi ma'ahu. A wannan riwaya kawai sai suka gefe haka, suka dan ɓuya. Muna fahimta? Saboda kunyar da suke ji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kasancewar ga manzon Allah da iyalin shi suna tafiya. Fa qala lahum annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ce: "Ala rislikuma", ce ku dakata, ku dakata, innaha Safiya bint Huyay. Manzon Allah ce ku dube ta, Safiya ce yar Huyay, matata ce. Muna fahimta jama'a? Kamar yanzu misali kai ne a ganka ustazu a hanya kai da wata wanda ba a gane wace ce ba, ba za a fito a yi maka magana ba, amma kuma zuciyar mutane zai iya ɗarsuwa. Haka ne? Wanda zai iya ɗarsuwa ce kan hada ustazu nan su ma. Muna fahimta jama'a? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya rufe ƙofar tuhuma da ƙofar shubha ya jefa a cikin zukatansu, sai manzon Allah ya ce a Safiya ce matata. Shi yasa kun ga yana da kyau kai bayani ba a lokacin da buƙatar bayani yake ne ya kama, dan kada a zarge ka. Da lokacin da wani abu ya faru sai kai bayani, ya ce to kaza ne ba. Kan ka jinkirta, dan idan ka jinkirta abin zai iya yiwa ya ta yaɗuwa cikin al'umma, a zo ba a ɗaukan da'awanka da karatunka da kima ko muhimmanci. Don haka yake cewa ai la tasra'a, manzo Allah ce kan ku gaggawa, ku dakata, wa alama annaha Safiya bint Huyay, ai zawjati. Manzo Allah ce matata ce. Fa qala la subhanallah ya rasulullah. Muna fahimta? Manzo Allah da ya ce ku dakata, matata ce, kun ganta ba. Muna sai suka ce ah subhanallah, inna ikon Allah, manzo ai ba abin da wallahi ba mu tunanin komai ba. Muna fahimta? Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce inna shaytana yajri min ibn adam majra dam. Manzo Allah ya ce kun ga shaytan yana yawo a jikin dan adam magudanan jini. Lokacin da zai ɗarsa maka wani abu ka sani ba. Kuna fahimta jama'a? Shi yasa da zarar kaga wani abu zai haifar da shubha cikin al'umma, kai maza kai bayanin shi, musamman idan zai taɓa mutuncinka. A lokacin da aka taɓa mutuncinka ko ba fa a shiru an taɓa mutuncinka, domin mutuncinka mutuncin da'awarka ne. Yanzu ku duba Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, lokacin da aka yi mata ƙazafi, Allah maɗaukin sarki ya yi shiru ne? Bai shiru ba, sai da ya saukar da ayoyi masu yawa a cikin suratul Nur, ya wanke ta, ya jefa ƙalubale akan waɗanda suka yi mata wannan ƙazafin, sannan ya siffanta su da wani irin siffofi, ya ce in ba su dawo sun tuba ba kaza kaza kaza. Muna fahimta gaba? Don haka ba a shiru a irin wannan. Don haka kun ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna shaytana yajri min ibn adam majra dam, fa inni khashitu an yaqdhifa fi qulubikum shay'an. Ce na ji tsoro kada shaytan ya jefa wani abu zukatan ku, aw qala sharran. Manzon Allah ya ce ko kuma ya ce na ji tsoro kar shaytan ya jefa sharri a zukatan ku. Qala Shafi'i, ya ce Imam Shafi'i ya ce arada alaihi salam an yu'allima ummatahu tabarri min at-tuhmati fi mahalliha. To kun Imam Shafi'i ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da al'umman shi ne lokacin da aka yi maka tuhuma a daidai bigiran kai ƙoƙari ka wanke kanka, ka kuɓutar da kanka daga wannan tuhumar.
A daidai lokacin kakka jira ne sai ta kwana. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Ku saurari lakcan Malam Albani, allura ta tono garma. Shi yasa idan mutum yana karanta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk abin da ya faru zai ɗauko ta kawai ɗan bakani. Muna fahimta jama'a? Shi shaidan abin da yake so shine idan ya jefa kyamarka a zukatan al'umma, asali fa ba kai ne target ɗin ba, asali ba kai ne target ɗin ba, a'a, shi mai ruwan. In dai har kana da mutunci, kana karantarwa, kana tarawa Allah mabiya, kana tarawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mabiya, to ƙoƙarin shi shine ta yaya zai wargaza wannan taron da ake yi, ta yaya zai wargaza wannan mabiyan da kake tarawa Allah, domin ya samu waɗanda za su zauna tare da shi a wutan jahannama. Ku karanta Ibn Qayyim a cikin Al-Fawaid ko Bada'i'ul Fawaid, da ya kawo wasu hanyoyi da shedan yake bi wajen jefa tarko ga al'umma. Idan ya biyo hanyoyin gaba ɗaya ya fere ko, to sai ya ƙoƙari ya shafa ma kai mai dawa, kai mai mutunci, ya shafa maka baƙin fenti a idan mutane. Saboda da zaran an ji murya ka ce ai su wani ne wannan, da zaran an ji karatun sai a ce ai ba ma sauraron wani, saboda mai inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Wannan alƙawarin da ya ne cewa dole sai ya tara mabiya 'yan wuta, wallahi duk abin da yake yi kenan domin aikatawa. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. Li Allah ya qa'a fi mahdhuri, saboda kada mutane su afka cikin abin da Allah ya haramta. Wa huma kana atqan lillah an yadhunna bin nabi sallallahu alaihi wasallam shay'an. Kuma gashi sun kasance sun ji tsoron Allah, suna da tsoron Allah da ba za su yi tunanin komai tattare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Dan haka duk lokacin da ko mutuncin mutum, idan aka shafa maka bakin fenti ko aka yi ma kazafi, to kaka ce a ai wasu wani salihai ne ba za su yi mutu ma akan a kai ƙoƙari ka wanke kanka. Allah madaukin sarki ya samu dace. To Allah madaukin sarki ya wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi. Yace thumma al murad bil mubashara, me ake nufi da Allah ya ce wala tubashiruhunna? Inna ma huwa al jima' wa dawa'ihi min at-taqbil ko min taqbil wa mu'anaqatin wa nahwi dhalik. Malaki cewa da Allah madaukin sarki wala tubashiruhunna, abinda ake nufi aljima' shine kada ku sadu da iyalanku alhali kuna itikafi, wa dawa'ihi, da kuma abubuwan da suke kai mutum aikata jima'i din, kada ku aikata haka, min takabiri, na abin da ya shafi sumbanta, wa mu'anaqatin wa nahwi dhalik, da kuma runguma da abubuwan da suke kama kamancin haka, kan ku aikata haka da matanku. Ba wai saduwan ne kaɗai ba, hatta abubuwan da za su ja mutum wajen saduwa da iyalin shi, Allah madaukin sarki ya haramta a lokacin da mutum ke itikafi. Fa amma mu'aqatu shay wa nahwi dhalik fala ba'sa bihi. Amma misali abubuwan da za a ce misali a mika maka wani abu, muna fahimta, ko a taimake ka yin wani abu, to wannan babu laifi tattare da shi. Yace faqad thabata fi sahihaini, domin ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Aisha, daga Aisha Allah ya kara mata yarda, annaha qalat, cewa tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yudni ilayya ra'suhu wa ra'sahu fa urajjiluhu wa ana ha'id. Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yakan miƙo min da kanshi, domin kun san ai masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam a jikin gidan shi ya gani, kuma ɗakin na Aisha yana kusa da masallacin ne. To da haka sai take cewa manzon Allah yakan miƙo min kanshi yana masallaci yana itikafi. Tace ita tana al'ada lokacin, fa urajjilu, sai in taje wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kun ga mata su riƙa taje wa mazajen su kai sunna ne. Muna fahimta jama'a? Ta goge ma kaya sunna ne, ta yi ma wanki, ta fesa ma turare, ta yi kaza, duk wannan sunna ne jama'a. Wallahi jama'a, ba turawa ba ne suka kawo mana iya zamantakewa. A manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu zamantakewan ma'aurata. Ku duba rayuwar shi da Aisha. Kai, Annabi sallallahu alaihi wasallam har rais yake da Aisha, gudu tsere.
Karewa ustazanci kenan aka ce manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna fahimta jama'a? Dan haka kika ce kai ustazi ne, a kai shekaru sun ja, a kai ne director amma parastatal ɗinka, a kai ne kaza, ba ruwan wannan. Muna fahimta? Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan yi tsira tare da Aisha. Kai idan ma al'amari na farin ciki ya farin ciki, manzon Allah in ya tashi kiran Aisha sai ce, ya ce ya Aish. Muna fahimta? Ya ce Aish, sai ya ɗan wani style haka. Amma kai kenan garan gatsai kulwa. Muna fahimta? To Allah maɗaukin sarki shi kiyaye. Dan haka yudini ilayya ra'sahu fa urajjiluhu wa ana ha'idun. Kaɗan saka ya sunan mana. Muna fahimta jama'a? Kaɗan saka ya sunan cewa takan taje wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kai wa ana lokacin tana al'ada. Wa kana la yadkhulu al-bayt illa li hajati al-insan. Manzon Allah baya shiga gida, yana itikafi kenan, sai da buƙata ta dan adam. Qalat Aisha, sai Aisha take cewa wa laqad kana al-marid yakunu fil bayt fama as'al anhu illa wa ana marra. Cewa wa laqad kana al-marid yakunu fil bayt, zai iya kasancewa akwai mara lafiya a gidan, fama as'alu anhu, cewa bana tambaye shi, illa wa ana marra, sai dai idan yana wucewa, ya cikin wani, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara sauƙi. Dan haka kana shiga buƙatar ka ta ɗan adam a gida kawai ka fita. In ko ba buƙatar ba ka koma gida, to ka zauna a cikin wannan masallacin jama'a. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Tilka hududullah. Kun ga dukkanin waɗannan abubuwan da muka karanta ayan nan da Allah madaukakin sarki ce uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum, ya ce hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, ya ce alima Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum, sai ce fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimu as-siyama ila al-layl wa la tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Na dukkan waɗannan gaban ayan da umarnin da Allah ya bayar, sai Allah ce tilka hududullah. Ce kun ga wannan wallahi haddoji ne na Allah, haddin Allah ne. Fala taqrabuha, ay hadha alladhi bayyanahu wa faradnahu wa haddadnahu min as-siyam wa ahkami. Ai kun ga wannan abin da muka bayyana filla filla, muka farlanta shi, muka haddade shi na azumi wa ahkami da hukunce hukunce, wa ma abahna fihi wa ma harramna, da duk abubuwan da muka ce mubahi ne, halal ne a aikata, da abubuwan da muka ce haramun ne a aikata, wa dhikruna ghayatahu wa rukhsahu wa azaimahu, da kuma ambatan da muka yi na makura gayen shi, da kuma inda muka yi rangwame, da abubuwan da muka ce wajibi ne a kai. Hududullah ce dukkanin waɗannan wallahi haddi ne na Allah, iyakoki ne na Allah. Ai shar'aha Allah wa bayyanaha bi nafsihi, Allah ya shar'anta kuma yi bayani da kanshi. Fala taqrabuha, kada ku yadda ku yi mujawazar su, kada ka yadda ka ƙetare su. Doka ce Allah ya kafa maka, kakka yadda ka ƙetare. Malam yake cewa ai tajawazuha, kar ku yadda ku wuce su, wa ta'taduha, kar ku musta'addanci, kar ku keta alfarmarsu. Kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nas, haka Allah madaukin sarki yake bayyana ayoyin shi da hukunce-hukuncen shi da shari'ar shi ga mutane. Ai kama bayyana siyam wa ahkamahu wa shara'i'ahu wa tafasilahu, kamar yadda Allah madaukin sarki ya bayyana maka hukunce-hukuncen azumi a nan da hukunce-hukuncen da shari'o'i filla-filla. Muna fahimta? Kazalika yubayyinu sa'irul ahkam ala lisani abdihi wa rasulihi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To wallahi haka Allah yake bayyana dukkanin sauran hukunce-hukunce. Ba azumi kada ya kai ma haka ba, an yi wa sallah haka, an yi wa aikin hajji. Ai ba da dadewa ba za mu fada bayani akan aikin hajji jama'a. In muka fada bayanin ko sai dai mu ce Allah ya sauke mu lafiya. Yadda Allah madaukin sarki ya ware ya yi bayani akan azumi, to haka Allah ya yi bayani akan aikin hajji, haka ya bayani akan zakka, haka ya bayani akan abin da ya shafi mai tauhidi. Muna fahimta jama'a? Sai mene? Sallah. Haka Allah ya bayani su gaba ɗaya filla filla.
Don haka baka da uzuri a wajen Allah ka je a samu naƙasu a wani aiki na ibada ka ce baka sani ba. Wallahi ba uzuri, domin Allah ya bayani su jama'a. Kuma haka Allah ya bayyana a bisa doron harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha kadhalika yubayyinu Allahu ayati lin-nas la'allahum yattaqun, ay ya'rifuna kayfa yahtadun, saboda su san ta yaya za su zama shiryayyu, wa kayfa yuti'una kama qala ta'ala, kuma za su samu yadda za su yi wa Allah biyayya kamar yadda Allah ya ce huwa allazi yunazzilu ala 'abdihi ayatin bayyinatin yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Cewa Allah madaukakin sarki shine wanda yake saukarwa manzon shi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bawan shi, ayoyi waɗanda suke bayyanannu, li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, saboda ya fitar da ku daga duhwai zuwa ga haske. Duhun jahilci, duhun maguzanci, duhun shirka, duhun kafirci, duhun bid'a, duhun kaza. Allah madaukakin sarki sun ya kawo az-zulumat da jami'i, siga ta jami'i, duhwai, duhu, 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 amma sai ya kawo haske kwara ɗaya. Muna fahimta kuma? Domin misali yanzu idan dare yayi, ga duhun dare, ga duhun kunna taga, ga duhun ɗauke wuta, ga duhun kaza, kana kunna hasken cocilanka sai haske maka waje gaba ɗaya. Don haka hasken imani jama'a yana kawar da duhu na jahilci, ya kawar da duhu na shirka, ya kawar da duhu na bid'a, ya kawar da duhu na fasikanci, ya kawar da duk wani irin duhu na sabon Allah madaukakin sarki. Shine Allah yake cewa li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nuri wa inna Allaha bikum la ra'ufur rahim. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ibn Kathiri ko Umdatul Tafsir abin da ya kunsa kenan ƙarƙashin waɗannan ayoyi, Allah madaukakin sarki ya karɓa mana. Shi ko Imamul Qurtubi, Allah ya gafarta mishi, a ƙarƙashin ayar nan jama'a, kun san matsaloli nawa ya kawo? Ya ce a ƙarƙashin ayar nan akwai matsaloli kusan guda 33. Muna fahimta? Ya ce fihi 36 mas'ala, ya ce akwai matsaloli guda 36. A haka ake koyan addinin ba. Muna fahimta jama'a? Yanzu wannan bayanin da muka yi a wannan tafsir, fassarar muka yi, malam ya ɗan taɓo mana wasu daga cikin hukunce-hukuncen kaɗan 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 haka. To amma akwai da yawa a nan wanda idan muka fara tattaunawa yanzu ko sai ku ji kamar ba mu taɓa karanta Umdatul Tafsir ɗin ba. Amma akwai matsalolin da muka tattauna su, muka faɗo hukuncin su, su za mu tsallake su. Don haka malam yake cewa ga matsala ta tara, a kanta za mu tashi mu tattauna matsalar insha Allah. Yake cewa qawluhu ta'ala thumma atimmu siyama ila al-layl, da Allah madaukin sarki ya ce sa'an nan ku cika azumin ku zuwa dare, wanda mun yi bayanin menene haddin dare, shi ne faduwar rana. Domin hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya kara mishi yarda, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza aqbala al-laylu min hahuna wa adbara an-naharu min hahuna faqad aftara as-sa'im. Manzo Allah ke cewa idan duhu ko dare ya fuskanto ta nan, yini ya juya baya ta can, ya ce faqad aftara as-sa'im, mai azumi ya riga ya yi buɗe baki. Rana na fadawa, wanda hukuncin abin da aka ɗaura da shi shine ƙwallon rana. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Ja'ala Allahu jalla dhikruhu al-layla dharfan lil-akli wash-shurbi wal-jima' wan-nahara dharfan lis-siyam. Cewa Allah maɗaukin sarki a cikin wannan ayar ya sa dare ya zama waje ne na ci da sha da jima'i, wan-nahara dharfan lis-siyam, yini kuma tun daga fitowar alfijir zuwa kafin faduwar rana, ya ce waje ne da Allah maɗaukin sarki ya sa shi na azumi. Fa bayyana ahkamaz zamanaini wa ghayara bainahuma, sai Allah maɗaukin sarki ya bayyana mana kowane hukuncin ɓangaren kowane zamani, ma'ana tun daga faduwar rana zuwa fitowar alfijir Allah ya bayyana maka hukuncin shi, daga fitowar alfijir kuma zuwa faduwar rana Allah ya bayyana maka hukunci. Kun ga lokuta ne guda biyu. Fala yajuzu fil yawmi shay'un mimma abahahu bil layli illa li musafirin aw maridin kama taqaddama bayanuhu. Maliki cewa kun ga abin da yake da daddare Muna fahimta jama'a? To bai halatta mutum ya aikata shi da yini ba, domin da daddare an halatta maka cin abinci, an halatta maka shan abu, an halatta maka zankewa iyalinka. To amma da rana fa bai halatta ba ko? To wannan bai halatta ka aikata abun da aka halatta maka da daddare ba ka aikata shi da rana ba. Muna fahimta? Illa lil musafir, sai mutumin da yake matafi. Abinda ko aka halatta ma ko aka haramta wa mazaunin gida sahihi, mutumin da yake ba saƙimi ba, mai lafiya, aka halatta mishi ko aka haramta mishi, to kun an halatta wa matafi. Matafi ya halatta ya ci abinci, ya halatta ya sha abinci, ya halatta ya zake wa iyalin shi, aw maridu ko mara lafiya, kama taqaddama bayanu. To sai malam isha, faman aftara fi Ramadan min ghairi man dhukira fala yakhlu imma an yakuna amidan aw nasiyan. To mutumin da ya kasance da kawai a yinin Ramadana, muna fahimta jama'a, sai ya ci abinci a yinin Ramadan, lafiyar shi kalau, kawai ya ci abinci. Malam yake cewa halin shi ba zai fita daga abubuwa biyu ba: imma an ya kuna amidan aw nasiyan. Zai iya kasancewa wannan cin abincin da ya zai iya kasancewa da ganganci ne. Muna fahimta? Aw nasiyan, ko kuma zai iya kasancewa ne ya manta ne. Allah ya sa mu fahimci jawabin. Mutumin da yinin azumi ci abinci, malam ya ce zai iya kasancewa ya yi da ganganci ne, kuma zai iya kasancewa da ni da mantuwa ya yi. Fa in kana al-awwal fa qala Malik. To idan mutumin ya yi da ganganci ne ba, mai hukuncin shi? Sai Malik ya ce Imam Malik ya ce man aftara fi Ramadana amidan bi aklin aw shurbin aw jima'in fa alayhi al-qada wal kaffara. Yace duk mutumin da ya ci abinci da yinin azumi da ganganci, duk mutumin da ya karya azumin shi da ganganci ta hanyar cin abinci ko shan abin sha ko zankewa iyali, fa alaihi alqada wal kaffara. Imam Malik ya ce to zai rama wannan ranar da ya karya kuma zai kafara. Kuma hukuncin da Imam Malik ya kawo ya haɗe mutumin da ya ci abinci da ganganci ko ya sha abin sha da ganganci ko ya zanke wa iyalin shi, haka ne shi ma da ganganci, wanda za mu zo mu tattauna matsalar. To mutumin da ya zanke wa iyalin shi da mantuwa fa, za a yi haka da mantuwa? Wasu malamai suka ce ba za a yi da mantuwa ba, amma za mu zo mu tattauna matsalar jama'a, mu ji shi ko mai hukuncin shi. To yake cewa lima rawahu Malik fi muwatta'ihi, Imamu Malik ya ce mutumin da ya ci abinci da ganganci ko ya sha abin sha da ganganci ko ya zake wa iyalin shi da ganganci, to zai yi kafara kuma zai rama wannan ranar, saboda abin da Imam Malik ya rawaito a cikin Muwatta shi, wa Muslim fi sahihihi an Abi Hurairata. Muna fahimta jama'a? Da kuma hadisin Imam Muslim da ya rawaito a cikin sahih littafin shi daga sahabi Abu Huraira, anna rajulan aftara fi Ramadan, cewa wani mutum ya karya azumin shi a watan Ramadana, fa amarahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yukaffira bi'itqi raqabatin. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafaran shi shine yan wuya, aw siyami shahrayn mutatabi'aini, ko kuma ya azumci wata 2 a jere, aw siyami shahrayn aw it'ami 60 miskinan, ko ya ciyar da miskinai 60. Alhadis. Jama'a, kun ji hujjar Imam Malik. Muna fahimta jama'a cewa Imam Malik ya ce duk mutumin da ya sha ko ya ci ko ya jima'i da ganganci a watan Ramadan, cewa hukuncin shi shine ya rama wannan ranar da ya karya azumi, sai bayan azumi sai ya rama, ko kuma in ya rama din to dole fa ya yanta wuya. Kuma wannan matakan guda uku, yanta wuya ko azumtan wata 2 cir ko kuma ciyar da miskinai 60, ba zaɓi aka bayar ba, ba cewa aka yi ka zaɓi wanda kake so a ciki ba. A Dole na farko shine ka yanta wuyayi. Na biyu, idan ka rasa yadda za ka yi, babu, muna fahimta, to sai ka yi azumci watanni 2 a jere mutatabi aini. Idan babu, ba za ka iya ba, sai ka yi ciyar da miskinai 60. Ba zaɓi aka baka cewa ka fara yin kaza ba, muna fahimta, ka zaɓa ɗaya daga cikin su ka yi. Dan misali da zaɓa aka ce a yi, muna fahimta, to da masu ne sai su ta aikata, sai ce da ciyar da miskinai 60 kawai, gashi a je a ta yi. Ka san dai ba za su yi azumi ba wata 2, kuma wani slave za su yi free yanzu. Muna fahimta ma, Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To kun ji magana Imam Malik. Malik cewa wa bihadha qala ash-Shafi'i, haka Imam Shafi'i ya tafi, afwan, wa bihadha qala ash-Sha'bi, haka Imam Sha'bi ya tafi, wa qala ash-Shafi'i wa ghayruhu. Imam Shafi'i da wasu malamai, kun ji abin da Imam Malik ya bari. To shi Imam Shafi'i da wasu malamai suka ce inna hadhihi al-kaffara, ya ce kun ga wannan kafarar, inna ma takhtassu biman aftara bil jima'i, cewa wannan kafaran da aka yi bayani a kai na ya ‘yanta wuya ko kuma ya azumin wata 2 ko kuma ya ce da miskinai 60, an allaka shi ne kaɗai ga wanda ya karya azumin shi ta hanyar jima'i. Amma wanda ya ci ya sha kuma da ganganci fa, malin za su yi mana bayani. Na fahimta ne hadisi Abi Hurairah aidan, ya ce su ma sun kafa hujja ne da hadithin sahabi Abu Hurairah yake cewa ja'a rajulun ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa qala halaktu ya Rasulullah. Yace wani mutum ne ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya manzon Allah, na halaka. Wa aka yi wa laifin? Allah madaukakin sarki aka yi wa laifi. Muna fahimta jama'a? Amma wajen waye je? Sai je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk mutumin da ke neman sauƙi, wajen waye ke zuwa? Wajen annabi ne. Kamar misali ɗanka ne ya maka laifi, in ɗanka ya maka laifi ka duke shi, wajen wa zai dawo kuma? Wajen ka zai dawo. Shi yasa Allah yake cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Yace annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi cancanta da mu'minai a karan kansu. Kai akan kanka manzo Allah ya fi ka cancanta da kan kanka. Muna fahimta jama'a? Manzan Allah duk idan ka shiga matsala ka je wajen manzan Allah ka samu sauƙi sallallahu alaihi wasallama. Ku duba wannan, ya saba wa Allah ne, muna fahimta, sai ya je wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ko an nema mishi wani sauƙi. Ma'ana ya yi laifi, ya gane cewa ya yi laifi, sai ya ruga wajen annabi shi kawai a yi mishi hukunci saboda ya tuba. Da ya je ce halaktu ya Rasulullah, qala waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan alhadith. Sai ya ce ya manzon Allah, na afka wa matata a watan Ramadana. Muna fahimta jama'a? Sai ya kawo wannan hadisi. A hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi to zaka yanta wuyayi. Mutumin yana da barkwanci. Manzon Allah ya ce mishi zai yanta wuya, zai free slave. Sai mutum ya duki wayan sha kai ce ya manzan Allah, duk duniya ba wayar da na mallaka ba wannan wayar tawa. Ma'ana kun ga ba shi da yadda zai kenan. Sai manzan Allah ya ce to shikenan, za ka yi azumin wata 2 a jere. Sai ya ce ya manzan Allah, wata ɗaya ma gashi an samu tangarɗa, ballantana biyu. Manzan Allah ya ce to za ka ci yadda miskinai 60. Muna fahimta? Shi ma dai ya ce ai babu wanda yake mai buƙata kamar shi, shi talaka ne, ba shi da dukiya. Yana zaune sai aka kawo, muna fahimta, dabino, buhun dabino jama'a, wanda zai isa ya ciyar din. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ce ina wani, ce ɗauki ka je ka ciyar da miskinai 60. Sai ce ya manzan Allah, a duk faɗin garin Madina wallahi babu talaka fitin kamar ni. Kun ga laifi wa Allah. Muna fahimta? Da yake ya zo wajen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu sassauci, manzan Allah ce je ka ciyar da iyalinka, dabinan ɗauka ka je ka bi ciyar da iyalinka. To da haka kun ga Imamu Shafi'i yake cewa kun ga wannan hadisin da Imamu Malik ya kafa hujja da shi, to ai hadisi ne wanda ya zo ya keɓanci wanda ya karya azumin shi ne ta hanyar jima'i, amma ba a samu hadisi tattare da wanda ya karya azumin shi ta hanyar cin abinci ko sha ba. Yasa Imamu Shafi'i ya ce to wannan ga hukuncin shi, hukuncin wanda ya jima'i ne kawai da azumi. Sai Malik ya ce wa fihi dhikrul kaffara ala tartib akhrajahu Muslim, cewa a cikin wannan hadisin kuma an ambaci kafara ta hanyar tartibi, ba zaɓi aka bayar ba kamar da Imam Muslim ya fitar. Wa hamalu hadhihi alqadiyya ala alqadiyyati al-ula fa qalu, sai suka riki wannan abun da ya faru akan abun farko, suka ce hiya wahida, suka ce ɗaya ne. Wa hadha ghayru musallam bihi bal huma qadiyatan mukhtalifatan. Suka ce a'a, ba za a riƙe shi abu ɗaya ba, da ci da sha da jima'i abubuwa ne biyu mabambanta, don haka ba abu ɗaya ba ne. Li'anna masaqahuma mukhtalifun, domin abin da ya wannan ya rarraba. Wa qad allaqa al-kaffara ala man aftara mujarradan 'an al-quyud falazima mutlaqan. Dan haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa kaffara ga mutumin da ya karya azumi mutlaq ne, dan haka dole abin ya tafi mutlaq din. Wa bi hadha qala Malik wa ashabuhu wal Auza'i, ya ce wannan shine maganar Imam Malik da Imam al-Auza'i da Ishaqa da Abu Thawr da Imam Tabari da Ibn al-Munzir. Wa rawa dhalika an Ata fi riwayatin wa an al-Hasan wa az-Zuhri. Wa yalzamu Shafi'i al-qawl bihi fa innahu yaqul tarku al-istifsal ma'a ta'arud al-ahwal yadullu ala umum al-hukm, wa awjaba Shafi'i alayhi al-qada al-uquba li intihaki hurmati ash-shahr. Abinda Imam Shafi'i, kun ji dai ga magana Imam Shafi'i, kun ji maganar Imam Malik. Imam Shafi'i ya ce abinda shi wanda ya karya azumin shi, kun ga sun haɗa kan wanda ya karya azumi ta hanyar jima'i, haka ne, akan cewa zai rama wannan ranar na farko kenan. Sannan na biyu zai kafara, kafaran na farko zai yanta wuya, idan bai samu ba sai ya bi, sai ya yi azumi wata 2, idan ba zai iya ba sai ya bi ciyar da miskinai 60. Sun haɗu akan jima'i. To Imam Malik sai ya ce akan ci da sha hukuncin ɗaya ne da wanda ya jima'i da azumi. Amma Imam Shafi ya ce a mutumin da ya jima'i, abu mutumin da ya ci ko ya sha da ganganci da azumi, tabbas ya keta alfarma watan Ramadana, ya kingimo laifi babba wanda sai da ya ta tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, saboda abin ma da gravity din laifin da ya jama'a me zai iya ɗaukan wannan. Ya ce kawai abin da zai yi ya rama wannan ranar, amma ya cancanci a yi mishi hukuma, muna fahimta, alƙali mishi ta'aziri, a yi mai bulala, ko a ɗan kai shi gidan yari wata ɗaya ko sati ɗaya, ko a ɗan caje shi wani haraji ko wani abu makamancin haka, a ce ya je aiki kaza, ko ya share kasuwan Samaru, muna fahimta, kwana 7 ya fito ya ta shara, ko kuma ya je wanke ban ɗakin, muna fahimta, da safe da yamma kullum ya ta yi. Ya ce zai rama wannan azumin. Kuma wannan maganin jama'a ta Imamu Shafi'i tattare da wanda ya ci ko ya sha da ganganci da watan Ramadana zai rama ranar, sannan ya cancanci a yi mishi hukuma. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Karanta littafin Sharh Fathul Qadir da Al-Mudawwana da Al-Majmu' al-Fatawa da Al-Mughni na Ibn Qudamah al-Maqdisi da kuma Al-Muhalla ta Ibn Hazm akan cewa mutumin da ya sha ko ya ci da ganganci zai rama, amma babu kafara a kan shi, sai dai za a yi mishi hukuma kamar yadda ga Imam Shafi ya faɗi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Don kun ji hukunci na farko ko mas'ala ta farko. Sai ce al'ashira, mas'ala ta 10: wa ikhtalafu aidan fi ma yajibu 'ala al-mar'ati yatabuha zawjuha fi shahr Ramadan. To yanzu kun ga ai a cikin wannan mun ji hukuncin mutumin da ya zanki wa matar shi da azumi, shi ga abin da zai haka cewa me muka ce zai yi? Zai yanta wuya ko kuma me? Azumi 60 wata 2, ko ba 60 ba, shaharaini mutatabi'aini, haka?
Wata 2 a jere.
Yawwa, wata 2 a jere, ko kuma me? Ciyar da miskinai 60. To kun ji hukuncin namijin, to ita macen ba? Ba fahimta jama'a, shi yasa na gaya muku muka ba ta tattauna matsalolin nan ko wallahi za ku ji kamar ba mu taɓa tafsirin ayan ba.
Yanzu misali, da a ce za mu karanta Umdatu Tafsir kawai mu ce to shikenan mun gama fassarar ayar, ayar fa ta fassaru, amma ahkam ɗin, hukunce hukuncen da ke ƙarƙashin ta ba. La'alla in muka zo muka sa littafin Bulughul Maram ko kuma Umdatul Ahkam ko Al-La'ali Mubi'a, ko kuma mu je sama mu ɗauko Bukhari ko Muslim, kafin mu kawo azumi kila sai mun shekara nawa. Kafin mu kawo kitabu siyam sai mun shekara nawa muna yi. Yanzu wannan tafsirin, jama'a, karatu ne na 272 ba. Kusan tun shekara nawa ke yi? Don haka gara mu zo mu gutsari kaɗan. In muka gutsari kaɗan ɗin, sai mu tattauna matsaloli masu yawa a ƙarƙashi. Haka ne a daɗe ana yi. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. To mutumin da kuma ya zake wa matan shi, to ita hukuncin matan fa? Fa qala Malik wa Abu Yusuf wa ashabur ra'ayi. Imam Malik da Abu Yusuf da ashabur ra'ayi suka ce alaiha mithlu ma ala zawji. Kun ji aiki. Suka ce ita ma kafaran na kanta kamar yadda mijinta ya kafara, cewa za ta rama, sa'an nan za ta ‘yanta wuya. In ba za ta iya ba, ta yi azumin wata 2. In ba za ta iya ba, ta yi ta ciyar da miskinai 60. Wa qala Shafi'i, Imam Shafi'i cewa laysa alaiha illa kafaratu wahida. Imam Shafi'i ce ba abin da ke kanta sai dai za ta rama azumi. Muna fahimta, jama'a? Wa sawa'un tawa'atu aw akraha. Imam Shafi'i ya ce biyayya ta yi mishi da ya zo ya neme ta kawai sai ta sallama. Muna fahimta? Ko kuwa ta ce ka ji tsoron Allah da azumi ne, ce kauce ki ban waje. Muna fahimta? Ya tilasta ta, ya ce ta mishi biyayya ko tilasta ta. Imam Shafi yake cewa babu ne, rama kawai za ta yi, ba kafara. Bi annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaba sa'il bi kafarati wahida wa lam yufassil. Manzon Allah da wannan mutumin ya zo, ai ya san da matar ta haka. Sai manzon Allah ya ce kai za ka yi. Annabi bai bayyana ya ce hadda matarka ba. Kuma wallahi jama'a, wannan maganar ita ce daidai insha Allah, akan cewa mutumin da ya shine hukuncin ke kan shi, ita matar babu wannan hukuncin a kanta. Nan kurkusa karanta littafin Sifatu Saumin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi Ramadan. Ba abin da za ta yi, ba kafara. Mala yake cewa ina masu cewa musulunci yana tawa yaƙin mata, to gashi nan namijin aka daura wa nauyi, me za su ce a nan? Ita an ce ta ci bilis, an ce ba sai ta yi komi ba. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Warwaya an Abi Hanifa in tawa'atu fa'ala kulli wahidin minhuma kaffara. Shi Imamu Abu Hanifa sai ya rarrabe, ce in dai har ta yi mishi biyayya, ta miƙa wuya, muna fahimta, ta ce kowanne cikin su yayi kafara. Wa in akrahaha, idan ku tilasta ta yi, fa alaihi kafara wahida la ghayr, shi kadai zai yi kafara, shi ba kowa. Wa huwa qawlu Suhnun bin Sa'id al-Maliki. Wannan shine maganar Suhnun dan Sa'id al-Maliki. Wa qala Malik alaihi kaffaratani. Kafira Imam Malik ya ce kai bari ku ji, kafara biyu zai yi, da nashi da nata. Muna fahimta? Da nashi da nata. Wa huwa tahsilu madhhabi inda jama'ati ashabi. Allah ya zama dace. Abin da yake shine gaskiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiru akan ta, kuma ma kana rabbuka nasiya, da haka shiru za a yi akan ta. Muna fahimta? Amma shi din kuma zai yi kafara kamar yadda annabi ya bayyana, imma ya yanta wuya, in ba zai iya ba ya azumi shahrain mutatabi'aini. Dalilin da yasa nace ba kwana ba azumi 60 ba, ba azumi 60 ba, saboda watan musulunci in ma ya kasance kwana nawa? 29 ko kwana nawa? 30. Idan kwana 29 tara ne, kun ga zai azumi 58 kenan. In wannan ya kwana 30 30 ba 60 din, in kuma wannan ya kwana 29, wannan 30, zai nawa? 59. Da aka shahrain mutatabi'aini. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Alhadiyatu ashara, mas'ala ta 11. Wa ikhtalafu aidan fi man jama'a nasiyan li sawmihi aw akala. To Wancan kun ga mun tattauna matsalar mutumin da ya zake wa iyalin shi da ganganci ne, da gangan, to ga hukuncin shi. To wanda ya zake wa iyalin shi ta hanyar mantuwa ba, ya manta ne sai zake wa iyalin shi, au akala, ko ya ci abinci. Fa qala Shafi'i wa Abu Hanifa wa ashabi wa Ishaq laysa alayhi fil wajhayn shay'un. Imam Shafi'i da Abu Hanifa da ɗaliban shi Abu Yusuf kenan, da kuma na'am ɗaliban Abu Hanifa guda biyu, Abu Yusuf da wane ne? Allah ya ji wa Ishaq. Kai nake kallo yana magana, ai na san in kuma haddace wajen da nan da wa Ishaq da Ishaq ibn Rahawiya ya ce laysa alayhi fil wajhaini shay'un, ba komai a kansu, ba komai a kai. Mutumin da ya jima'i da mantuwa au akala ko ya ci abinci, ba komai a kan shi. Duk da cewa kan ku yi tunanin ba malaman da suka saba, akwai malaman da suka saba fa, amma wannan fahimtar jama'a ita ta bi. Ka karanta littafin Aljami'u li Ahkam Fiqh Sunna da kuma Sahih Fiqh Sunna. Wannan matsala ita ce, domin akwai hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutumin da ya manta an ɗauke mishi alƙalami, Allah ba zai kama shi da laifi ba. Muna fahimta jama'a, mutumin da ya manta ko mutumin da aka tilasta shi, muna fahimta, ko mutumin da ya kuskure. Amma akwai hukuncin kuskure ko mantuwa da idan mutum ya ya rama wani abu, amma wannan azumi ko ba komai a kan shi, la qada'a wala kafara. Suka ce ba ramuwa ko ba kafara. Muna fahimta jama'a, muka ce mu yan wannan mazhaban ne. Muna fahimta wannan shi yafi. To amma wa qala Malik wal Layth wal Auza'i, Imam Malik ibn Anas da Layth ibn Sa'd al-Misri al-Basri da Imam al-Auza'i suka ce alaihi al-qada wala kafara, suka ce zai rama amma ba kafara. Wa ruwa mithlu dhalika an Ata. Fahimtar sai Imam Malik an ruwaito daga Ata yake cewa wa qad ruwa an Ata anna alaihi al-kaffara in jama'a. An ruwaito daga Ata kuma cewa yana da kafara idan har jima'i ne. Wa qala mithlu hadha la yunsa, yake cewa kun ga irin wannan alamar ai ba a mantawa. Ta yaya zaka manta ka zage wa iyalinka wai kana azumi? Ka manta kana azumi haka zage wa iyalinka. Muna fahimta jama'a cewa mithlu hadha la yunsa. Wa qala qawmun min ahli adh-dhahir, wasu daga cikin malaman zahiriya suka ce sawa'un waqi'a nasiyan aw amilan fa alayhi al-qada wal kaffara. Kun ji gidan zafi kenan. Suka ce da ganganci ne ko ya manta ne, inda ya zage wa iyali, suka ce dole zai rama sannan akwai kafara. Walam yufarriq fihi bainan nasi wal amid, ba su bambance tsakanin wanda ya mantuwa ba da wanda ya da ganganci. Wa qala Ibn Munzir, Ibn Munzir la shay'a alayhi, ba komai akan shi. Wanda gaskiya wannan shi ne. Mana fahimta, in mantuwa ne ai Allah ya sani in mantawa kai, haka ne. In kuma khiyana kai, ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur, inda ganganci kai ma kace ka manta, hukuncin da za a yi maka na zahiri shine ka ce ne mantawa kai ko ka manta kai, amma a wajen Allah kuma fa ai ba za ka yi wa Allah komai ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Idan mun zo karatu gobe insha Allah ta'ala sai mu tashi a thaniyatu ashara, matsala ta 12 ga mutumin da ya ci ko ya sha da ganganci, afwan, da mantuwa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Za mu dakata da karatu a nan insha Allah ta'ala, da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shi wancan bawan Allah da ya gurfanar da kanshi gaban manzo.
Eh, na'am.
Bayan an karanta mai dukkan abubuwan da zai yi, nuna gazawarsa a kai.
Na'am.
Kenan ya ci bulis kenan, babu komai a kai.
Ba komai akan shi tunda ya ci kulis din a gaban nan ba bai ce mishi komai ba. Annabin da kai shi ce ɗauki ka je ka ce da iyalinka. Fakat ko? Eh.
Malam, shi kenan ya samu hali ma ba zai
To wani hali a ya riga ya kulle kowa ai. Yanzu misali malamai sun tattauna matsalar da mutum zai samu kanshi a irin wannan yanayin, ya kasance ba yadda zai yi. Na farko dai ba zai iya yin tauya ba, Na biyu, ba zai iya azumi shahrayn mutatabi'ain ba. Na uku kuma ba shi da arzikin da zai ciyar da miskinai 60. Kan kuma ta fa a nan mun karanta tilka hududullahi fala taqrabuha. Duk waɗannan fa muna karantawa ne sabanin malamai ne su ce ga abin da yafi, ga abin da yafi. Amma wallahi tallahi kakkai gangancin tunkarar dokar Allah ka ce kawai ba wanda mawace ka wuce. Malamai suka ce in mutum ya yi ya yi ya yi ya yi ba yadda ya iya, to la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai ta istighfari. Ya iya zai kashe kanshi ne? In bai da shi din, har ga Allah bai da shi, ba wai koyewa yi ba. Muna fahimta jama'a? Allah madaukakin sarki sawa shi. Na'am.
Malam, ciyar da miskinai 60 ɗin nan.
Na'am.
Me how aka yi ƙarin bayani?
Eh, abun mun yi bayani kwanaki akan ciyar da miskini. Miskini duk wanda ya ansa sunan maskana, yana da talauci ta tare da shi, za a iya ciyar da shi. Ciyar da shi din abin da zai wadace shi kadai, abin da zai kosar da shi yunwan cikin shi na lokacin. Sai a tara guda 60 sai a ciyar da su.
Na rana ɗaya.
Na rana guda shi kenan. Rana guda a tara 60 a ciyar da su lokaci guda, abin da zai wadace su. Muna fahimta jama'a? A ba su su ci su koshi shi kenan. Kamar hukuncin da muka yi na mai azumi ne, a mutumin da ya sha azumi ko ba zai iya azumi ba saboda tsufa ko kuma rashin lafiya wadda ba yanzu zai warke ba misali, ko kuma mace mai ciki ko kuma mai shayarwa, hukuncin su ciyarwa ne. Muka ce ciyarwan za su iya ciyarwa kullum su da yake azumin a yin shi ake kullum, to za su iya ciyarwa a lokaci guda, su tara miskinai 30 a lokaci ɗaya su ciyar da su, kamar yadda Anas dan Malik ya aikata, ko kuma duk rana su ciyar da ƙwara ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Karmakallau, duk rana ne koko a lokacin daidai buƙatar wannan lokacin da suka ci ke?
Ba fa rana guda ake cewa a ce ka ciyar da shi da safe da rana, a lokaci guda.
Lokaci
Yawa, mil mil ake ciyar da shi, abin da zai wadace shi a lokacin. Na'am.
Za ka iya ciyar da mutum ɗaya na kwana 30?
Zai ji gamji to wani a ce mutum ɗaya yau ka bashi, gobe ka bashi, to ai miskini ne ko? Ni dai a waje na a fahimta na gaskiya za ka iya ciyar da shi.
Za ka iya ba shi abinci ne na kwana 60 ya je shi ne.
Kai, nasun cewa ya fa sittina miskina, sittina miskinan, haka ne? Miskinai nawa? 60. Ai kowanne kawai ka ciyar da shi malam. Amma misali da azumin ne, ka gane, ta yadda kullum zai iya zuwa yana karɓa kana ciyar da shi. Kun ga yau miskini ne shi, haka ne? Domin shi ai a azumin an ta'allaka shi kullum a ciyar da miskini ɗaya ne. Yau idan ya dawo sunan shi ne miskini, gobe ya dawo ne miskini, jibi ya dawo ne miskini. Don haka babu laifi idan ka tara mishi na kwanaki 30 ɗin ya je ya ci na kwana 30 kullum ya ci, babu wannan matsalar. Amma wancan nasu cewa ya ciyar da fa'i'amu sittina ne miskina, sittina miskinai 60 ya ciyar da su. Wallahu a'lam bis-sawab. Na'am.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Kamar mace mai ciki, kaga wannan babu lalura ne.
Eh.
To yanzu in tana ciyarwa, ko in ta ga dama sai ta ce za ta rama azumi. To wanda take ciyarwa kuma ba?
Gaskiya ni ban ga ganin daman nan ba. Ai mun faɗi mazhabobin malamai a kai. Akwai waɗanda suka ce mace mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi za su ciyar, sannan za su ne za su rama. Akwai waɗanda suka ce a'a, za su rama kaɗai ba ciyarwa. Akwai waɗanda suka ce kuma za su ciyar ne ba ramuwa. Wanda muka ce wannan mazhaban ta uku shine daidai, cewa za su ciyar ba za su yi ba, ba za su rama ba. Shi ne abin da yake daidai ko a wajen su Abdullahi dan Abbas da sauransu. Muna fahimta jama'a? Shi ne daidai. Amma me ganin damanta ta ce za ta yi azumi kuma za ta ciyar? To idan ta kuma mazhaban can na malaman shi kenan, kaga double jeopardy kenan, ga ramuwa sannan ga ciyarwa. Ai lalura ne, ai babi ne na lalura. Muna fahimta jama'a? Babi ne na lalura, saboda ai mai ciki Da mai shayarwa, in sun ji tsoro ne akan lafiyarsu da lafiyar abin da suke ɗauke da shi ko abin da suke shayarwa, shine aka ce za su ciyar. Sauƙi ne, ruksa ce da Allah madaukakin sarki. Na'am. Assalamu alaikum.